Mu'jizan la ilaha illallah. Wallahi Muhammadur Rasulullah cikin Bible. Na ga wayancan sun taru suna cewa za su rusa Deuteronomy 18:18, ba Muhammadu yake magana kai ba, amma shine ba wanda ya sai rusa shi. Allah cewa yana gaya wa Musa, "I will raise a prophet from among your brethren, like unto you. I shall put my word in his mouth. It shall come to pass, whosoever did not hearken to the word, he shall speak in my name, I shall require of him." In the Roman Catholic Bible, it says, "I shall take vengeance." Allah ya ce ma Musa, zan tada wani annabi daga cikin ‘yan uwanku wanda ke kama da kai, zan sanya kalmomi na a bakinsa. Aya ta 19 ya ce, duk wanda bai yi imani da annabin nan wanda zai yi magana cikin sunana ba, ni da kaina zan azabtar da shi, zan tambaye shi. Farko an ce annabin zai zo da cikin ‘yan uwan Bani Isra'ila. Za ka ga cewa Bani Isra'ila, Annabi Ibrahim daga tsatsan shi aka fara samun Bani Isra'ila. Yana da mata sunanta Sara, ta kasa haihuwa sai ta ce a haura Hajara. Hajara ta haifa masa Ismail. Ismail ‘ya'yan shi aka samu Larabawa. Isaac, Ishaq ‘ya'yan shi aka samu Bani Isra'ila. Da Bani Isra'ila da Larabawa, they are brethren of one another, ‘yan uwan juna. I will raise a prophet from among your brethren, zan tada annabi daga cikin ‘yan uwanku. Annabi Larabawa ‘yan uwa ne na Yahudawa. Like unto you, annabin nan zai kama da Musa. Bari mu je mu ga inda Annabi Muhammad ke kama da Musa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hijira ko bai yi ba? Annabi Musa ana ce ma hijiran shi Exodus, shi ma ya yi hijira ya gudu daga wurin su Fir'auna. Kun ga suna kama a nan ko ba sa kama? Annabi Isa bai yi hijira ba. Annabi Muhammad yana da mama da baba, Annabi Musa yana da mama da baba, Annabi Isa ba shi da baba sai dai mama. Muhammad na kama da Musa ko? Annabi Muhammad ya mutu natural death, an binne shi a kasa, shi ma Musa haka. Annabi Jesus ba, mala'iku sun ɗaga shi sama, zai dawo a wani faɗin zuwa ƙarshen lokaci. In yau Yesu ya dawo, ina zai je? Zai je straight into masallaci ne. Me yasa? Matthew 26:39, and Jesus went a little further and fall upon his face. Ya tafi gaba kaɗan, ya tafi gaba kaɗan haka, sai ya faɗi a fuskan shi haka ya bauta wa Allah. Su waye suke wannan? In ka tambayi Krista za su ce maka musulmai su suke sa kansu a kasa. In ka je Book of Numbers chapter 20 verse 6, za ga Musa ya yi irin wannan ibadan shi da Harun. In ka je Genesis 17 verse 3, za ga Abraham ya yi irin wannan ibadan. Ibadan nan Yesu bai taɓa yin rawa ba. Idan Yesu ya zo yau ya ga wurin da ake "I have a very big God oh," ana ta rawa, ba zai je wurin ba. Ina zai je? Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, wurin da ake sujjada ake ibada. Muhammad na kama da Yesu, Muhammad na kama da Moses, amma Yesu ba kama da shi. Ku tuna abin da Allah ya ce, "I shall put my words in his mouth, like unto you." Kun ga Muhammad ya yi winning like unto you ko? Yesu bai kama da Musa ba. To Allah ya ce zan sanya kalmomi na bakinsa. Bari ku ji mu'jizan. Kun tuna Annabi Muhammad bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Qur'ani kalmomin Allah ne ko ba kalmomin Allah ba ne? To Allah ya ce zan sanya kalmomina a bakinsa. Manzan Allah bai iya rubutu bai iya karatu ba. Bari sa kalmomina a bakin ku, ni zan sa kalmomina a bakin ku. Kun shirya? Bari sa kalmomina a bakin ku, zan faɗa wani abin da ba ku sani ba. Za ku maimaita sai mu ji ko kalman ku ne ko nawa ne. Soko. Soko. Me na faɗa? Allah ko? Amma kalma na ne ko naku ne? A bakin su wa na sa? Eh? A bakin ku ko? To Muhammad bai iya karatu bai iya rubutu ban ka bashi ba zai iya rubutawa. Sai aka ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Yace ban iya karatu ba. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa, ban iya karatu ba. Na uku, ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Sai shi ma ya ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Kalman Allah an sa masa baki. I shall put my words in his mouth. Allah ya ce zan sa kalma na a bakinsa. Bari ku ji ma mu'jizan. It shall come to pass, zai zo ya tabbata. Anyone, duk wanda did not believe in the words, a cikin kalmomin nan da he will speak, wanda annabin zai yi, in my name, a cikin sunana ba. Duk wanda bai imani da kalmomin da annabin zai yi a cikin sunana ba, I myself will call him to account. Zan kira shi in tambaye shi game da shi. Ba za ku gane wurin nan ba. Bari ku ji. An ce kalman zai faɗa a cikin sunan wa? Menene Bismillahir Rahmanir Rahim?
Ana karanta kalman Allah Kur'ani ba tare da bismillah ba? To, kun ga ya ce za, Bible ya ce za a karanta kalmomin cikin sunan Allah. Muhammad kawai shi ne ya karanta Kur'ani, kuma dukkanmu mun karanta kalmomin Allah cikin sunan Allah. Kun ga wannan abin ya yi magana kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai ayoyi da yawa da suke magana kan haka. To in ka tabbatar masu da Allah ɗaya ne, Muhammadu manzan Allah ne, Yesu manzan Allah ne, kamar yadda muka tabbatar muku da zo in John chapter 17 verse 3, Yesu ya ce wannan shine hanyar samun aljanna, su san ka Allah, bai ce su san mu ba, bai ce su san ni ba. Cewa su san ka Allah, kai kaɗai ne ubangijin gaskiya, kuma ni Yesu kai ka aiko ne. Idan Yesu Allah ne ko yana da allantaka tare da Allah, a lokacin da aka tambaye shi, "Master mai kyau, me zan yi domin samu rayuwa na dindindin?" Ya ce, "Me yasa za ku ce mini master mai kyau? Shi kaɗai ne master mai kyau, shine Allah." Idan Yesu Allah ne ko kuma yana da wani allantaka tare da Allah, a lokacin da aka ce masa menene ranar kiyama, ya ce, "Ni ban sani ba, mala'iku ba sani ba, sai Allah kaɗai." Ku sani Allah ɗaya ne, kuma shine muke bauta mawa. Kuma muna tunatar da ku da cewa ‘'ya'yanku da suke zuwa makaranta cikin gari, ku shirya mana babban seminar. Muna son mu ma mu tara ‘'ya'yan primary school da secondary school, har da nasu mai skill acquisition. Ba zai yiwu su mana 1-0 ba. Kafin sallah suka yi abin nan, mu ma za mu rama. Za mu rama, za mu ba da shahada. Ba sun zo sun tara mutum 1,000 ba, to mu yi wanda za mu ba mutum 2,000. In ma makarantu za mu je, primary, primary school, secondary, secondary school, mu je a tara mana su. Za mu iya zuwa mu yi sati ɗaya a garin ku, mu je makarantar nan mu nuna musu Allah ɗaya ne a cikin littafin su, kuma mu ba su kalmar shahada. Mu je wani makaranta mu nuna musu, mu ba su kalmar shahada. Sai mun yi, sai sun gwam, ba za su ƙara yi ba. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Concept of God in the world major religion. Wane ne Allah a cikin addinai na duniya ga baki ɗaya? Shin zai yiwu Allah ya zama biyu ko uku ko huɗu? Zai yiwu Allah ya zama uku kamar yadda Krista suka ce Allah uku ne? Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhi mai tsarki? Kuma menene, waye wannan Ruhi mai tsarkin da suke kira Allah? Who is the Holy Spirit that the Christians refer to as God? And who is the person they refer to as the Son of God? And who is the God himself? So all this will be the topic of our discussion today. And the concept of God, wane ne Allah in the world major religion? If you go back to people like Hindu, mutane kamar Hindu 'yan India, suka ce in ka tambaye su Allah nawa ne, za su ce there is only one God, Allah ɗaya ne. He has got no partner. Amma he manifested himself in 33 million places. Sun ce Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. Su they believe themselves to be monotheistic. Sun yadda cewa su fa sun yi imani da tauhidi na Allah ɗaya. Amma kuma ya fito da bayyana kanshi ga mutane a wurare kashi miliyan 33. Ɗan Indiya ya ce ma Allah ɗaya ne, kamar yadda dai littafin shi ya ce Allah ɗaya ne. Krista ma ya ce maka Allah ɗaya ne, kamar yadda littafin shi ya ce Allah ɗaya ne. Amma Krista ya ce Allah nan ya yi manifesting kanshi a wurare uku. Ɗan Hindu fa ya ce Allah nan ya yi manifesting kanshi a wurare miliyan 33. Domin ba su son a ce sun saba wa littafinsu. In ka tafi littafin Hindu, akwai babban littafinsu ana ce mai Upanishad. Upanishad, Ashutafetara Upanishad na littafin Hindu. Ya ce, "Na tasifati masti, na tasifati masti." Allah nan ba shi da hoto, Allah nan ba shi da painting, Allah nan ɗaya ne, babu wanda ke kama da shi. To dalilin haka suka ce ai Allah ɗaya ne. Amma fa a cikin shanu akwai allantaka, dole a bauta wa shanu. A cikin dutse akwai allantaka, dole a bauta wa dutse. A cikin mutum akwai allantaka, dole a bauta wa mutum. Sai suka tafi gradually, su ne suke da theory da ake ce ma pantheism. Pantheism yana nufin komai Allah, dutse Allah, maciji Allah, itace Allah, komai Allah. To su ne yayyu a wurin cewa alloli da yawa. Sai ƙannensu Kiristoci. Su kuma Kiristoci da suka tashi suka ce Allah ɗaya ne, ba su son su saba wa Allah nan da aka yi maganan shi a cikin littafi, the book of Deuteronomy, chapter number 6, verse number 4, ya ce, I am God, there is no other God beside me. Allah ya ce, ni ne Allah, kuma bayana babu wani Allah. In ka je the book of Exodus chapter 20 verse 3 to 6, Allah ya ce, and thou shall have no other God beside me. Ba za ku samu wani abin bauta koma bayana ba. And thou shall make no engraven image. Ba za ku yi wani hoto kamar yadda 'yan Catholic suke yin hoto, su yi hoto na Yesu, su yi hoto na Mary, su yi ce Mary, Holy Mary, Mother of God, pray for us. Ke Mary, maman Ubangijinsu, ki mana addu'a. Ba za su yi hoto na Yesu su ce ya kai Yesu ka gafarta mana. Make any graven image, kada ku yi hoto na sassaka, of any likeness, ko duk yanda hoton nan yake, of any being, ko me shi, in the heaven above, a sama abin nan yake, in the earth, a kasa yake, or on the ground, a ƙarƙashin kasa, or beneath in the sea, ko cikin ruwa. Thou shalt not bow down to them, kada ku masu sujjada, nor serve them, kada ku bauta masu. For I, domin ni, thy Lord, Allahnku, thy God, Ubangijinku, is a jealous God, ina da matuƙar kishi. Kamar yadda Allah ya ga mana, za mu zo kan ɗayan addinin wanda Allah ke ga masu cewa Allah baya gafartawa idan aka yi shirka da shi, amma yana gafarta wasu zunubai ga wanda ya so. Amma kafin mu je wurin, muna son mu gama yin bayani kamar yadda muka kawo mana Shutavakara Upanishad. To banda Upanishad akwai Vedas na littafin Hindu, shi ma ya nuna Allah ɗaya ne. Upanishad ya nuna Allah ɗaya ne. Chandogya Upanishad ya nuna Allah ɗaya ne, amma 'yan Hindu suka ce Allah nan ya rabu kashi miliyan 33. A littafin Exodus ya nuna Allah ɗaya ne, kai har Allah ma yake faɗa masu a book of Isaiah chapter 46 verse 5, yake cewa ni ne Allah, babu wani ubangiji koma bayana. Do you have anyone who is equal to me? Kana da wani wanda ke daidai da ni? Do you have anyone who is equal to me? Shin kana da wanda ke daidai da ni? Amma a concept ɗinsu na Trinity za su ce God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, they are co-equal. Ka rinka duba abin da Allah ke tambayar su. Do you have anyone who is equal to me? The book of Isaiah chapter number 46 verse number 5. Who is equal to me? Amma su in suka je coci kullum, a yau ma an ce Jesus is co-equal to God. Turanci ɗaya, Bible can ya ce, do you have anyone who is equal to me? Shin kana da wani wanda ke daidai da ni? Suka ce ai Yesu daidai yake da Allah. To bari mu je mu tambaye Yesu, shin daidai kake da Allah? Yesu ya ce, my Father is greater than I, Ubana ya fi kowa, my Father is greater than I, Ubana ya fi all, ya fi kowa, ya fi ni. Menene uba a yaren Bible? The Bible says, blessed are peacemakers, for they shall be called the children of God. Duk mai son zaman lafiya za a kira su ‘ya'yan Allah. In muka je the book of John chapter 17 verse 3, za mu ji, ba mu je John 17:3 ba tukunna, mu je John 20:17. Za mu ji gurin da Yesu yake cewa Mary Magdalene, don't cling unto me, but go to the brethren and tell them, I am ascending to my Father and to your Father and to my God and your God. Yesu ya ce, zan tafi sama wurin Ubana da Ubanku da Allahna da Allahnku. Kenan mu da Yesu muna da Uba ɗaya, mu da Yesu muna da Allah ɗaya. Kenan Allah zai ya samu Allah? A'a, Allah ba shi da Allah. Krista ma zai gaya maka cewa Allah ba shi da Allah. To ta ya haka yi aka samu kuma Yesu ya zama Allah bayan shi ma ya ce Allah shi da Allahnmu? Kai Yesu waye kai? Yesu ya ce mana a John chapter 17 verse 3, ya ce, and this is life eternal. Wannan shine hanyar samun rayuwa ta dindindin, that they might know you, rayuwa madawwama, rayuwa na aljanna, that they might know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. Kulu la ilaha illallah tuflihun. Ku ce la ilaha illallah za ku ci nasara. And this is life eternal, that they might know you, the only true God. In na zo siyan ruwan nan, na ce nawa ne ruwan nan, aka ce mun 200 naira only. Shin in zan biya zan ƙara wani kuɗi? Yes or no? No ko? To Yesu ya ce the only true God. Wannan shine hanyar samun aljanna, su san ka ya kai Allah, kai kaɗai ne ubangijin gaskiya, kuma ni Yesu kai ka aiko ne. Anybody that is sent must be carrying a message from the sender. If you are carrying a message from the sender, then therefore you are the messenger of the sender. Then therefore Jesus is a messenger of God.
And Jesus Christ whom you have sent. Muke cewa Yesu Allah ne ya aiko shi, kuma duk wanda ya aka aiko dole ya zo da saƙo daga wurin wanda ya aiko shi. Idan ka zo da saƙo daga wurin wanda ya aiko ka, ka zama annabin wanda ya aiko ka. Kaga kenan Yesu da kanshi ya ce shi fa annabin Allah ne. Daga cikin bayanan da zan mana, ina ga mana concept of God ɗin nan, ina ga mana oneness of God ɗin nan a littafin Bible da kuma sauran littattafai da duniya. Ina so kuma in rinka haɗa maku da yanda za ka yi kai wa mutum da'awa ya musulunta cikin sauƙi. The concept you will use, just follow what the prophet taught you and follow what Allah said. Ka bi principle ɗin da Allah ya koya maka da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن. Don't argue with the people of the book except with what is the best. Menene ahsan? ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله إلى التوحيد. Wani magana yafi kyau fiye da maganan wanda zai kira zuwa ga tauhidi? Don't argue on unnecessary things. Just talk to them about Tawheed. Talk to them about the oneness of God. Establish the oneness of God in their book. Establish the oneness of God in the Quran. Establish the oneness of God everywhere. And in ka zo kana tafiya, za su kawo maka cewa in ka ce, "Is Jesus God?" Za su ce ma, "Jesus is the Son of God." In suka ce ma is the Son of God, as Muslim ka san ma yanbaghi lahu an yattakhidha walada. Amma in the field of da'wa, you keep that aside. Kuma ba wai ka accepting ba ne, ba wai ka accepting inda hu walad ba ne. Mun gane? Zaka ɗan person ɗin shi aside because you want to establish tawhid. The oneness of God is greater than that magana da suke yi. Me za ka yi in zai yi diverting ɗinka ya kai ka wani musu? Sai ka dawo da shi tauhidi. Sai ka kawo mai ayoyi kamar "Blessed are peacemakers, for they shall be called the children of God." Bible ya ce, ba kai ka ce ba. Bible ya ce duk mai son zaman lafiya ai dan Allah ne. Yesu ya ce zan tafi sama wurin Ubana da Ubanku da Allah na da Allah ku, so dukkan mu ƴaƴan Allah ne kamar yadda Bible ya ce. Ka rufe wannan topic ɗin cikin sauƙi, zaka dawo ka rusa shi da kyau. Sai ka koma tauhidi, ka koma tabbatar masa da oneness of God, ka nuna masa Allah ɗaya ne, babu wanda ke equal to God. Ka rusa masa Trinity, dan Trinity a rushe take. Krista zai iya zuwa ya ce maka, "Ah, Yesu is God, Jesus is God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." John 1:1, a farkon lamari akwai kalima, kaliman na tare da Allah kuma kalman Allah ne. If it's in English, sai mu ce bari mu use wani turancin. In the beginning was the Word. Let's use another English. In the beginning was the speech, and the speech was with God, and the speech was God. Let's use another, let's use Hausa. A farkon lamari akwai kalima, kuma kalima akwai magana, kuma maganan yana tare da Allah, kuma maganan na Allah ne. So menene maganan? Sai ka je Genesis 1. A Genesis 1 za ka ga farkon lamari Allah ya halicci sama da kasa, babu haske, sai Allah ya ce haske kasance, sai Allah ya kasance. Babu dabbobi, sai Allah ya ce dabbobi kasance, sai suka kasance. Qur'ani ya ce mana innama amruhu, al'amarin Ubangiji, idza arada shay'a, idan yana son abu ya kasance, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, abin da yake faɗa shine kasance, sai ya kasance. So in the beginning was the Word, kalima ce wanda Allah ke halitta abubuwa da shi, kun fayakun, kasance sai ya kasance. Idan za mu bauta wa Yesu domin Allah ya halicce shi da kalimarsa, let there be Jesus in the womb of Mary, to dole mu bauta wa shanu, shi ma haka aka halicce shi. Dole mu bauta wa itace, shi ma haka aka halicce shi, kamar yadda Bible ya ce. Dole mu bauta wa dukkan halittu domin dukkan su ma da kun fayakun aka halicce su. ‘Yan uwa masu albarka, da'awa ba yaƙi ba ne, da'awa ba bulo ba ne, da'awa hujja ne da kuma bi a hankali. Mai da'awa kamar mai kama kifi ne. Bari mu baku wani misali. Kun ga ɗazu na ce maka keep ma yanbaghi lahu an yattakhidha walada a gefe ko? Dan ka kafa la ilaha illallah, ka kafa Muhammadur Rasulullah, ka kafa Jesus manzan Allah ne, in ka gama kafa wannan, to za ka zo ka rusa duk wani abin da ya darshi. Ka yi rashin. Kuma in Allah ya taimake ka baka yi musu ba, to ina tabbatar maka za ka iya samun shahada a minti 15, za ka iya samun shahada a minti 20, za ka iya samun shahada har minti 10 ana samun shahada. Musu ka zo janin jaka kamar mai kama kifi ne. Don Allah in ka sa kibiyanka a ruwa ka kama babban kifi, In ya ja ka ja, ya ja ka ja, me zai faru? Sandan zai karye go? Eh? In ka ake yi kifin, sai ka sa mai chain ɗinka, sai ya fara yawo a ruwa, sai ka sakan mai igiyan, ya ta yawon shi, ya ta gudu.